Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mana Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda yan uwan Intisar suke jiran farfadowarta. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Likita ne ya leko ya ce muna son mutum guda wanda ta fi shakuwa da shi. Take matuƙar son sa kusa da ita yanzu. Sai suka fara kallon kallo domin sun san a bayyane abin yake cewar babu ɗaya daga cikinsu da Intisar ke buƙatar gani fiye da Imam. Amma sai ya Yusuf ya sauri ya miƙe ya bi bayan likita suka shige ɗakin. Yana shigowa likitoci suka cire duk wani abu da ke jikinta suka fita suka bar shi da ita a ɗakin. Kallonta yake yana ƙarawa. Ta yi baki amma ba ta irin raman nan can ba. Ya je gabanta ya zauna ya kamo hannunta ya riƙe cikin muryar da ke ya fara magana. Auta, ki yi haƙuri, tabbas Iman zai dawo gare ki. Ashe duk abin nan hauka ke damunsa dama ba komai ba. Hakika kowa ya yi mamakin yadda Imam ya miki wannan hukuncin kan abin da an tabbatar cewa haɗa shi aka yi da ke. Intisar, shin ba za ki tashi ki warke ba ki taya masoyinki da addu'ar warkewa daga cutar hauka da ta kama shi ba? Lalle kwanciya ba ta ganki ba Intisar, in dai da gaske kina son Imam. Domin kowa shaida hauka mai ƙarfi ce ta kama Imam har ya juya miki baya ya manta soyayyar ku, ya dinga ci miki mutunci. Ke ba abin mamaki ba ne a gunki a ce Imam ya kama ki da duka a cikin mutane? Hakika Intisar kina cikin halin da ciwo bai zame miki magani ba. Dole ki danna ciwon ki don neman lafiyar masoyinki. Ki sani mu ba abin da za mu iya yi maku a soyayyar ku da ya wuce mu ba ku ƙwarin gwiwa, mu mara muku baya a auren ku. Jiya an kamo hannun shi an riƙe gam ta bayansa. Cikin sauri ya juyo don ganin waye ya riƙe mashi hannu, haka cikin ƙarfi cike da azama. Tana tsaye kan kafafuwanta, hawaye na kwaranya daga idanuwanta. Gaskiya ban cika masoyiyar asali ta gaske ba Imam, tunda har zai iya faɗa irin wannan mummunan laruri amma ban fahimta ba. Tur da wannan soyayya da nake ikirarin ina yi mishi. Ta goge hawayenta cikin ɗaga murya sosai. Daga yanzu zan jure na jajirce na dake akan duk wani abu da Imam zai muni, domin na san ba yin kansa ba ne. Ya Yusuf, shin yanzu a wani hali Imam yake ciki? Shin yanzu yana gida ko yana asibiti ne? Shin mutanen gari duk sun san da cewa Imam ya samu taɓin hankali don Allah? Lalle ba zan so hakan ya kasance ba domin Imam shine zaɓin raina, muradin zuciyata, bai kamata a ce ana mishi kallon mara hankali ba. Tsabar mamaki ya sa Yusuf kasa bata amsar tambayar ko ɗaya da ta yi mishi. Da a ce yana da yadda zai yi ko halin sauya mata zuciya da idanuwa da bakin magana, da yau ba sai an kwana ba sai ya sauya mata su ko ta ji daɗin rayuwarta. Girgiza ce tana sake jefo mishi wata tambayar. Ya Yusuf, don Allah ban shawarar yadda zan yi mana, ko ka manta abokinka ne Imam? Murmushi ya mata ya shafa fuskar ta ya ce hakika ba kowa ya san da larura ta Imam ba, ko a cikin layin ma ba a sani ba balle a ce cikin gari. Sai dai ke ce wadda za ta bankaɗa mishi sirrin kowa ya gane bai da hankali ta hanyar bibiyarsa. Idan kika daure kika nutsu kika janye jikinki daga gare shi, babu wanda zai sani balle ya ankara da ko me ke faruwa. Ya tsira mata ido don fahimtar yanayin yadda take amsar maganar tashi. Sai dai ga alama komi ya yi yanda yake so, domin ba alamar ciwo tare da ita sai alamar neman mafita. Don haka ya ci gaba da cewa idan kina bin sa tabbas za ki sa a gane halin da yake ciki, kuma baki yi mishi halarci ba auta. Don haka ki koma gida ki dage da addu'a da cin abinci don samun dama addu'a ki cikin sauƙi. Kin ji? Rungume shi tana cewa cikin farin ciki, na gode ya Yusuf, don Allah kada kowa ya sake sani Imam bai da hankali. Kaji? Kama hannunta yayi suka nufi waje, gunda sauran mutanen gidan tare da likitoci ke jiran tsammani. Ganin su ba ƙaramin mamaki ya ba likita ba. Da fara'a da mamaki, su kuwa su kaka ba a magana murna da godiya gurin Ubangiji. Domin yadda suka ga Intisar ɗin yayi matuƙar ba su mamaki. Sati guda aka tsaida na bikin Aiman. Saboda iyayensa suna da ayyuka, iyayen amarya suna da ayyuka a ƙasar Jamus.
Taro ya yi taro, ana ta murna da farin ciki za a ɗaura, sai ga amarya da gudun bala'i. Ta faɗa jikin mahaifinta tana cewa da Turanci, "Idan ka ɗaura auren sai na kashe kaina. Wallahi na fasa, ba na son Aiman, na tsane shi." Tashin hankali ba a saka maka rana. Mutane suka zuba ma Dr. Mubarak Kamba da ke ta ba amarya kuma diyarsa haƙuri akan ta bari a ɗaura auren ido suna mamaki. Ƙarshe dai Ilham ta fito da ƙaramar wuƙa za ta kashe kanta. Nan take da Mubarak Kamba ya ba da sanarwa an fasa auren yarinya. Ba ta so, an fasa. Sai mutane suka samu abin faɗa, dama da dama ba su zo ɗaurin auren ba sanin abubuwan da suke faruwa a baya. Cikin kaɗuwa Aiman ya ja hannun Ilham ɗin ya nufi cikin gidan da ita, suka faɗa ɗakinsa ya rufe gam. Sai abin da idanuwansa suka gane masa ya bashi mamaki da sa shi ruɗani sosai. Ba komai ba ne illa tarin hotunan tsinanniyar yarinyar nan da yake ta zanawa kowace safiyar duniya da darenta. Shi ba dan komai yake zanawa ba, yana ƙarawa sai dan ta ƙara zauna a cikin zuciyarsa, yanda ko bayan ta ya hanga zai gane ta. Cikin hauka Ilham ta dinga watsi da hotunan tana cewa ta daina son shi, ta bar mata shi. Lokacin da ta ɗauki wanda suke taron sai da ta kusan sumewa don tsabar baƙin kishi. Ba inda bai yi ba don ta gane ba budurwarsa ba ce, amma ina Ilham ta ƙi yarda domin a ƙasar su masoya kawai ke irin wannan hoton a cewarta. Na haka ta toshe kunnuwanta ta bar ɗakin tana ƙara jaddada masa ta tsane shi. A ranar Ilham ta tasa iyayenta gaba suka koma ƙasar Jamus tana mai kukan nadamar soyayyarta da Aiman. Wannan karin Aiman kasa aiwatar da komai, kawai jakarsa ya cika da kaya nemi yafiyar iyayensa akan zai shiga duniya domin neman yarinyar nan domin ɗaukar fansa akan abin da ta yi mishi. Da farko sun ƙi yarda, sai da ya matsa sannan suka amince da sharaɗin kada ya mata komai. Idan ya ganta ya haɗa ta da hukuma. Shi kan jinsu kawai yake, amma idonsa idonta sai ya mata mafi munin wulaƙanci, sai ya maida ita a barkwatance, sai ta koma dodanniya a cikin mutane, sai ta yi nadamar yi mishi abin da ta yi mishi. Kaka ce ta yi hanzarin zuwa ga Intisar ta rungume ta, tana mai jin daɗi a ilahirin jikinta. Mama sai hawayen farin ciki ne ke zubowa daga idanuwanta. Mama kasa jurewa ta yi sai da ta ja Yusuf gefe don jin abin da ya faɗa mata. Bai ɓoye mata komai ba, ya bayyana mata abin da ya ce mata da yadda ta ce ita ma. Ajiyar zuciya baban ya dubi Yusuf ɗin ya ce, "Anya ko baka yi wauta ba Yusuf? Idan ta gane ƙarya kai mata fa." Hakika yana cikin bakin ciki da halin da Intisar take, amma ba komai, akwai Allah. Jin maganar mahaifinsa ya sa jikinsa ya sanyi sosai domin ko banza ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Dafa kafaɗarsa baban ya ce, "Ka yi haƙuri kawai, mu ci gaba da mata fatan alkhairi da samun lafiya mai ɗorewa." Kaka cikin ɗaukin murna ta dubi Intisar ɗin ta ce, "Ko ke fa auta, yanzu baki ji daɗin yadda kika manta komai ba, kika tashi har kika tada hankalinki daga mummunar rayuwar nan? A ce saboda wanda bai son ki bai ƙaunar ki kina neman kashe mana kanki a banza a wofi. Ni dai na ce tur da irin wannan tsinanniyar soyayya taki. Wallahi kada Allah ya sake maimaita irin ta akan duk wanda na sani." Zaro idanuwa Intisar ta yi waje tana jin kalaman kakar kamar tana soka mata mashi a kawan zuciya. Wai soyayyar da Imam ɗin ce take mata wannan jaye-jayen. Akan yau Imam ya kamu da lalurar hauka shine kaka za ta juya masa baya? Anya ko kaka ta san me ake kira halaccin soyayya kuwa? Kanta ta fara girgizawa za ta fara jero ma kaka dalilanta. Sai ya Yusuf ya tare numfashinsa ya ce wa kakar, "Haba kaka, me laifinsa a nan? Kin san larura ai ya wuce komai. Da haka mu dai fatan samun lafiyarsa kawai muke yanzu, ba wani motsi ba." Sai lokacin Intisar ta ji sanyi a cikin zuciyarta, kenan kakar tsokanar da take, lalle ta yi zurfi ainihin a ƙaunar Imam ɗinta. A ranar likita ya ba sallama tare da ja musu kunne mai tarin yawa game da damuwa ko ɓacin ranta. Ko da suka iso ƙofar gidan sai ga motar Imam ya zo ya raba su ya wuce, ko ya gansu bai yi ba. Ita kamar Intisar sai ta samu kanta da sauke gilas ɗin motar ta bi motarsa da kallo. Zuciyarta na bugawa sosai da sosai. Murmushi ta tana mai wa Imam ɗin fatan warkewa su koma duniyar soyayyarsu mai daɗi. Kowa ya zuru yana kallon ta yayin da kaka ta kamata tanka mata, yaya Salman da ya mata alamar ta shiru. Suna fitowa daga motar, mutanen da ke zaune suka yi ta zuwa su ne mata ya jiki da fatan samun lafiya. Sai tausayin Imam ya kama ta sosai a ƙasar ranta.
Wato shi ya fi ta fama da ciwo amma ba wanda ya damu da shi ko alama. Lallai Imam na cikin tsaka mai wuya. Dole ta ɗauki shawarar Yaya Yusuf ta miƙe sai ta ya ce duk wani ciwo ta dage da addu'a Allah ya bashi lafiya. Idan ba haka ba, ta yi saurin girgiza kanta, ba ta son ta tuno ƙarshen maganar. Sai da mama ta ja hannunta sannan ta dawo duniyar mutane. Nan suka shige gidan suka bar mutanen gun da tsine ma Imam ɗin, suna fatan Allah ya saka ma yarinya abin da ya mata. Ruwan wanka mama ta haɗa mata, ta umarce ta da je ta yi wanka ko ta ji daɗin jikinta. Tana shiga wankan Yaya Yusuf ya musu bayanin yadda suka yi da ita. Don haka kowa ya san irin maganar da zai rinka yi da ita. Kaka ta tabe baki tana tsine ma Imam ɗin, tana cewa Allah ya saka ma jikarta wallahi. Insha Allah sai ya wayi gari da ciwon da ya fi nata in dai muna raye. Kaka, mu dai don Allah ki taimaka, ki yi taka tsantsan da wannan lamarin domin kada wata rana ki yi mata magana da za ta jefa ta cikin tunanin gaskiya cewa Yaya Salman kenan. Ta jima tana wankan domin ta jima ba ta yi ba. Tana wankan tana tunanin rayuwarsa ta baya da masoyinta Imam. Hakika sai yanzu take ƙara yarda da hauka ne ke damun Imam. Idan ba hauka ba ta tabbata Imam ba zai iya marinta ba ko ya rufe ta da duka yana zaginta a bainar jama'a. Sosai ta ji daɗin wankan, ta fito ta nufi gun ma'ajiyar kayanta, da kallo ta bi kayan, da ƙarshe idan ta ya sauka kan wata jar atamfa mai ratsin baki. Cikin murmushi ta janyo atamfar. Ita ce atamfar da duk randa ta sanya ta Imam ke yini yana zuzuta kyawunta, ya dinga cewa ta yi hotuna ta tura masa. Cikin nutsuwa ta zauna ta yi kwalliyarta daidai gwargwado, ta haye gadonta, ta lumshe idanuwanta domin tana son ta dinga tuno soyayyarsa da Imam lokacin yana cikin hankalinsa da tunaninsa. Wata rana ta tuna kafin bayyanar hoton da ya rikita soyayyarsu, ya rikita tarayyarsu har ya jefa Imam mawuyacin halin da yake ciki yanzu. Suna zaune a ɗakin Yaya Yusuf suna ta tuntsira ma Yaya Yusuf dariya, ya dage sai faɗa yake ma Imam ɗin wai ya koma kamar wani yaro akan wannan mara kunyar yarinyar. Ko kyau ba ta da shi amma ya nace mata. Shi da fa Imam ya haɗe rai ya ce, "Malam ko makaho ya shafa fuskar Queen ya san kyakkyawar mace ce ajin farko. Sannan rashin kunya ai kai ne kake tsokanar ta, don haka take maka ita." Shi ne suka yi ta dariya har Yaya Yusuf ɗin ya bar ɗakin yana ce ma Imam ɗin, "Za mu haɗe ne. Za ka yi bayani, idan kuma na ga dama sai na samo wa wani ƙanwata na ga iskancinka." Sai kuma wata rana da suna tafiya zuwa gidan wata Hajiya Zulaihat don kai mata gudunmawar bikin da za ta aurar da yarinyarta a unguwar Yakasai, kawai wani namiji ya musu sallama. Bayan sun ansa ya dubi Intisar ɗin ya ce, "Malam, dan Allah dan ba mu lokaci, wajen ƙanwarka na zo." Sai da ta kalli fuskar Imam ɗin ta ga yadda ya wani kicin kicin da rai. Ta dubi mutumin ta ce, "Kai haƙuri, ina tare da mijina ne gashi nan," ta nuna Imam ɗin da yake ta basarwa. Hakuri ya ba su ya wuce. Imam ya dube ta ya murmushi. Abin da ya bata mamaki kenan domin Imam ko ya bata wani yayi sai ta ci faɗa a gunsa. Ba sa rabuwar arziki, amma yau an ce ana so ya ƙi magana sai ma murmushi yake. Kasa jurewa ta ta dube shi ta ce, "Prince, anya kuwa yau ba za a yi mana ruwa da kankara ba?" Da fuskar mamaki ya dube ta ya ce, "Ta ya za a yi ruwa a wannan lokacin, Queen?" Shi ma ya bi ta da tambayar. Dariya ce ta ce, "Saboda yau a gaban ka an yi mana magana baka damu ba har murmushi kake yi. Shine abin ya ɗore mana kai nake tunani yau ba abin da zai hana a yi mana ruwa da kankara." Wani murmushin ya ce, "Saboda kin gaya masa cewar tare kike da mijinki. Sai na ji nan take duk wani bacin raina da kishi na ya koma farin ciki saboda kin faɗa abin da nake buri da muradin ya kasance a tsakanin mu, Queen." Dariya ta ɗan yi kaɗan ta ce, "Ka san wani abu kuwa? A duk lokacin da na tuna ina da kai a matsayin miji wanda zai zame min jigo, katanga, uba ga yarana, sai na ji na fi kowace mace dace da sa'ar rayuwa a gidan aurenta." Girgiza kansa ya ce, "A duk lokacin da na ji abokaina na hira 'yan matansu sai su ban tausayi ainun domin na san dukkansu babu wanda ya irin dace da ne da sa'ar da na yi samun cikakkiyar masoyiya abin alfahari na irin ki, Queen. Sau tari ina matuƙar jin cewa na fi kowa sa'ar rayuwa domin na same ki. Anya kuwa kina min irin ƙaunar da nake miki, Queen? Ni fa a duk sanda na hango mace a cikin kwalliya fuskar ki kawai nake gani. Lokacin da nake makaranta kuwa duk wadda ta yi min magana muryar ki nake ji. Na sha shiga dajin makaranta ina bin bishiyu ina rera waƙar bege zuwa gare ki.
Queen, duk da kika buɗe baki kika ce ba kya so na, to a ranar na san zan wuce inda ba a dawowa, wato lahira. Cikin alamar firgici ta dube shi, fuskar ta ɗauke da razana, ta tafe ƙirjinta. Ta ce, "Don Allah Prince, ka daina irin wannan magana, domin tana sa ƙirji na razana, tana sa zuciya ta firgici, tana saka idanuwa na hawaye." Hawaye suka zubo mata a fuska. Basu ankara ba suka wuce gidan Hajiya Zulaiha ɗin, saboda sun afka duniyar soyayya. Yaya Salman ne ya shigo ɗakin don ganin ta daɗe bata fito ba daga shiga shiryawa. A yanda ya ganta ya fahimci tunani take, kuma ga alama tunanin mai daɗi ne. Ko bai tambaya ba ya san tana tunani ne akan masoyin nata. Taɓa ta yana mai ambata sunanta cikin murya mai cike da tausayi. Cikin tunanin ta ji alamar an taɓa ta, don haka ta dawo hayyacinta tana mai furta, "Allah ya baka lafiya, Imam." Da amin ya bi ta, dan yanzu ko me za ta ce ko ta yi akan Imam, su 'yan taya ta ne kawai har zuwa lokacin da Allah zai yi nashi ikon akan lamarinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa.